بسم الله الرحمن الرحيم.
وسميتها حرز الأماني تيمنا ووجه التهاني فهنه متقبلا. وناديت اللهم يا خير سامع أعذني من التسميع قولا ومفعلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya sake haɗa mu da mu da ku ‘yan uwa masu kallo da sauraro a wannan gidan talabishin na Almadina Foundation for Da'awa and Ta'lim, domin ci gaba da sharhi da bayani a cikin littafin Ash-Shatibiyya. Wannan shine zama na 43. Ba mu gushe ba, muna cikin wato al-idgham al-kabir, musamman ɓangaren harfain mutaqaribain fi kalma wa fi kalmatain. Muna gab da wato ƙarshen sa. Za mu tashi baiti na 155, inda malami yake cewa rahimahullahu ta'ala: wa ashmim wa rum fi ghairi ba'in wa mimiha ma'a al-ba'i aw mimin wa kun muta'ammila, wa idgham harfin qablahu sahha sakinun asirun, wa bil ikhfa'i tabbaqa mafsila, khudh al-'afwa wa'mur thumma min ba'di dhulmihi wa fil mahdi thumma al-khuld wal ilmi fashmula. Malaka cewa rahimahullahu ta'ala: wa ashmim wa rum, kai ishmami kuma kai rawmi, fi ghairi ba'in wa mimiha, a duk harafin da ba ba'un ba ko mimun, ma'al ba'i aw mimin, tare da ba'un ko mimun, wa kun muta'ammila, ka zan mai lura, mai hange, mai kula da wanda ake nufi. To wannan gurgurta kenan, amma na san da cewa akwai buƙatar ƙarin bayani. Ga ƙarin bayani kamar haka. Wa ashmim wa rum, ana buƙatar ka yi ishmami. Ishmam shine wato gumda laɓatta domin nuna wasalin da harafi ya ƙare da shi. Kamar nasta'inu, idan ka ɗaura nunin zaka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bayan ka ɗaura nunin, sannan kuma sai ka yi nuni da laɓattanka kamar ka ce nasta'inu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kamar haka. Haka la ta'mununa ala Yusuf, la ta'manna ala Yusuf. Wannan shine ishmami. Amma shi kadai ne ishmami? A'a, ishmami ya kasu, zai kai kashi uku zuwa huɗu, amma dai a wannan wurin wannan kalar ita muke magana. Menene kalolin ishmami? Ishmami ya kasu zuwa kamar haka. Na farko, akwai cakuɗa harafi da harafi, kamar sadun a sa masa sautin zayon, kamar ƙira'ar wato Hamza, ihdina zirata, ko kuma a ƙara da Kisa'i a wurin abun nan, waman asdaqu min Allah thumma hum yasdifun yawma idhin yasduru an-nas, kamar yake cewa ishwan sadin sakin qabla dalihi ka asdaqa zayan sha'a, da kuma wasara zayan ashimmaha lada khalafin washmi da khalladi lawwala. To a nan wurin ishmami ya nuna cakuɗa harafi da wani harafin. Wani kalar ishmamin shine cakuɗa wasali da wani wasali, kamar wato kasara a cakuɗa ta da damma, kamar ƙila ka ce ƙila, kamar ghida ka ce ghida, kamar hila ka ce huila, kamar si'a ka ce sui'a, ga waɗanda ke karantawa da irin wannan kalar ishmami. Shi ma Imam Shatibi ya kira shi ishmami ai. Shi ma Imam Shatibi ya kira shi, yake cewa wahila bi ishmamin wasi'a kama rasa wasi'a wasi'at kana rawihi ambala. Kaga shi ma ishmami ne kenan. To sai wannan din wato da na ambata, wanda ke nuna gumɗe laɓatta ko kuma nuna nuni zuwa gare su bayan an ɗaure wato harafin da ke da damma. Ishmami bai shiga sai cikin harafin da ke da damma. To sai raumi. Shi raumi shine al-itiyanu bi ba'd al-haraka, wato zuwa da sashen haraka, ba cikakken haraka ba kenan.
Duk sanda za a yi ishmami to babu sukuni cikakke. Yasa idan duk sanda za a yi raumi babu sukuni cikakke. Yasa idan aka ce wato aka samu na madul ardu da sukun, take idan mai fataha ce har uku kawai gare ta, alqasr wa tawassut tul. Idan kuma mai kasara ce kuma majrur yana da guda huɗu, kamar rahimi, sai a ce maka alqasr wa tawassut wa tul bi sukun mahd, sannan sai a ce maka wal rami ma alqasr, saboda shi rami zuwa da abun da ba sukuni ba ne cikakke, rahimi. To sai in rafa a gare shi fa, sai a ce maka yana da harka, yana da ainihin huska ta kai bakwai. A ce maka alqasru wa tawassut wa tul, ka samu harka uku. Sai a ce maka wal ishmam ma'a thalatha, ka samu shida. Sai a ce maka wal rawm ala alqasr, rawmi tare da ainihin wato yin harka biyu. Wannan ya nuna kenan ashe raumi ba sukunin mahadu ba ne, ana zuwa da shi ne domin a nuna sashen wasali a cikin wato kalma, ko kuma wato a ƙarshen kalma, ko kuma a ce ƙarshen harafi a cikin wato kalma. Kamar yadda malamin Shatibi yake cewa wa rawmuka isma'ul muharraki waqifan bi sautin khafiyyin kulla danin tanawwala. Abin da ke ce rawmi shine isma'ul muharraki waqifan, harafin da ke da haraka a ɗan jiyar da sautin sa idan an yi waƙafi gare shi, bi sautin khafiyyin, da sauti wanda ke ɗan ɓoyayyen sauti haka, kulla danin tanawwala, sai wanda ke kusa, kulla danin duk wanda addaniyin, ma'ana wanda ke kusa, tanawwala shine kawai zai kama wato a sautin raumi ko kuma wasalin harafi idan an yi an masa raumi. Zaka ce Bismillahir rahmanir rahim, to sai wanda ke kusa ne kawai zai ji wannan ɗin, to shi ake ce masa raumi. To ana samun shiga wato wa'annan haruffan da ke zuwa ƙarshen ayoyi, musamman mai jarra ko mai rafa'a, bai zuwa ga mai fataha. Shi kuma ishmami sai ga ainihin mai rafa'a kawai ke zuwa, bai zuwa ga mai jarra ko kuma mai ainihin fataha. Kenan ishmami da raumi kowannen su baya zuwa ga mai fataha. Shine a wani Imam Shafi'i yake cewa walam yarahu fil fathi wan nasb qari'un, babu wani makaranci wanda ya ga ko ya ruwaito ayi ishmami ko raumi ga harafin da ke da fataha a ƙarshen sa. Misali Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ba za ka ce alamin, ba za ka kuma nuna wani laɓata da wannan ba, tunda fataha gare, fataha ga ainihin nunun din, tunda fataha gare ta ina batun wani nuna wani nun ko wani abin da ya kama da wannan. To shine malamin Imam Shatibi yake cewa a wannan babi na Imam Susi ya ce wa ashmim wa rum, kai ishmami sannan kai ai ka yanzu ka san ishmami ai, sannan kuma ka san raumi, tunda ka san su shine aka baka umarni cewa to kana iya yin su yanzu, tunda ka san ko me su, to kana iya yi. Wa ashmim wa rum, kai ishmami ko kai raumi fi ghairi ba'in wa mimiha, a harufan da suka haɗu in ba ba'un da ba'un ko mimun da mimun ba, ko ba'un da mimun ko kuma ba'un, ma'ana ba'un a cikin ba'un ko kuma mimun a cikin mimun ko kuma ba'un a cikin mimun ko kuma mimun a cikin ba'un. Sura huɗu kenan, babu ishmami babu rauni a cikin wato wannan surorin. Me misalin su? Misalin ba'un da ba'un ai yana nan da yawa ai. Zaka ce wa'tadna liman kazzab bis-sa'a as-sa'ira, kazzaba bi, kaga ba'un da ba'un. Wa'tadna liman kazzab bis-sa'a as-sa'ira. Imam Susi kenan rahimahullahu ta'ala, Allah ya ƙara yarda, ya ƙara aminci, ya ƙara albarka, ya ƙara wato rahama da jin kai. Ruwayar sa masha Allah, ruwaya ce mai yawan idghamai, idan mu an kara shi yafi kowa yawan idghamai wato a cikin makaranta. Sai Imam Yaqub da ke biyo shi baya, kamar yadda ya zo a cikin Taibatun Nashir cewa wato ana iya yi ma Yaqub ina abu da aka yi ma wato su ko aka yi ma Abu Amr al-Basri, amma dai maganar da aka fi sani ta fi shahara, aka fi sanin ta karara, shine Susi, shine shahararre gefen yawan idghamai a cikin wato Alqur'ani mai girma. Akwai haruffan da sun haɗu da wasu to ba makawa sai an yi idghami. Akwai inda ya faɗi harafi 10 in suka haɗu da wani harafi, da sun haɗu da wani harafin Idghami ya tabbata. Ya sake faɗi wasu 10, su ma duk suka haɗu da wasu harufa, ba makawa sai an idghami. Sannan misalai shi wannan bayani yake. To bancin wannan sai mimun da mimun. Kaga mimun da mimun shi ma babu ishmami, babu rawmi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Zaka ce ya'lam ma baina aydihim wa ma khalfahum, shikenan. To haka nan mimun a cikin ba'un. Alaysa Allahu bi'a'lam bishakirin. La uqsim bihadha albalad 'allam bil qalam. Kasa ana idghamin mimun idan ba'un ya zo gabaninta, ko kuma ce ikhfa'i za a ce za a ɗaure mimun sannan a ɓoye ta idan ba'un ya zo gabaninta, saboda ikhfa'i nau'in idghami ne ai. Idghami saboda a shigar da abu ko kuma a batar da shi a waye gari kawai babu shi. Yawa, duk da dai akwai dan bayani ya dai gabata a baya game da menene idghami hakikatan, menene kuma ikhfa'i hakikatan, kuma me bambancin su. Suka ce idghami shigar da harafi cikin harafi, ikhfa'i kuma ɓoye harafi idan aka zo kusa da wani harafin. To daga cikin abun da ba a yi ma ishmami ko raumi shine idan wato ba'un za a yi idghami ta a cikin mimun, shi ma babu raumi kuma babu ishmami. Misali, yu'azzibu man yasha, yu'azzim man yasha, yu'azzim man, yu'azzibu man. Wurare ne musamman na wurin yu'azzibu, wurare ne guda huɗu zuwa biyar kamar yadda bayani ya gabata wato a kansu. To bayan wannan sai malami ya ci gaba da cewa, wato cikon bayanin wace wa ashmimu fi ghairi bayan mimiha ma'al bayan mimin, tare da bawon, tare da mimun ko mimun, wa kun muta'ammila, ka zan mai lura. Kenan idan ba cikin wayannan surorin guda huɗu ba, yana iya halatta a yi kamar sayughfaru lana, sayughfaru lana, zaka ce sayughfal lana. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى. Idan kana so sai ka ce ya'khuduna arada hadha al-adna wa in yatihim aradun mithluhu ya'khudhuhu. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. To ba wannan muke son kawo ba. Sayughfar lana wa in yatihim, sayughfar lana wa in yatihim, wa in yatihim aradun mithluhu ya'khudhuhu. Wannan sayughfar lana, sayughfaru lana, sayughfar lana, shine haka kai ainihin idgham cikakken sa ba tare da wani abu nan. Amma yanzu zaka yi ishma rawmin sayughfaru lana wa yaqulun, zaka ce sayughfaru lana, sayughfaru lana. Idan zaka yi ishmam sayughfar lana, zaka yi idgham kai ishmami, ko kuma kai idgham ba cikakke ba tare da raumi. Dan saboda idghami cikakke tare da raumi ba sa zuwa. Duk sanda mutum yake son ya yi raumi, da raumi dama tafiya da sashen wasali ne, ba su haɗuwa da raumi da ainihin idghami a tare, ba sa haɗuwa. Tunda ba sa haɗuwa, tunda shi dama idghami ɗaure abu ne da kyau a shigar da shi cikin wani, shi kuma raumi sakwa-sakwa da haruffa ne a cikin wani, wato kada ɗaure shi sosai. Don haka wato an kira shi idghami ne tajawuzan kamar da malamai wato suka yi ishara. Sabatin 156 malaka cewa wa idghamu harfin qablahu sahha sakinun asirun wa bil ikhfa'i tabbaqa mafsila. Yake cewa yin idghamin harafi wanda qablahu sahha sakinun, gabaninsa akwai sakinun sahihun, ɗaurarre ne amma ba harafin illa ba ne. To ya ce irin wannan idan hakan ta faru, asirun, ya ce wannan lamari abu ne mai wuya wallahi. Asirun, shi da kansa ya ce abu ne mai wuya. To in koya da wuya, wa bil ikhfa, to sai ka zo da ikhfa'i, shine raumi. Dama da raumi da ikhfa'i da ikhtilasi duka ainihin ana abbara su da ainihin yanayin ma'ana ɗaya, saboda zuwa ne da sashen wasali ko kuma sashen wato haraka. Yace tabbaqa mafsila, a dabbaka ainihin ikhfa'i, ma'ana a dabbaka rami shine bayanin da ya zo filla filla kuma bayani daki daki. Da aka faɗi wannan bayanin sai ya ce maka ga misalai na ya baka karara a baiti na 157, wanda shine baitin ƙarshe a wannan zama. Yace khudh al-afwa wa'mur. Kaga afwa wa ga wawan ga wawan, misalai ne sun haɗu. To amma gabanin wawan din da za a shiga cikin wancan wawan din ga fa'un nan ɗaurarriya. To kuma fa'un ba harafin illa bace, harufan illa guda uku ne ai. Alifun ne da wawan da yawon. Harufan illa su ne harufan madda, harufan illa su ne harufan madda. To idan duk wanda ba su ba kuma shine zai ce mai harafi sahihi. Duk wani harafi wanda ba alifin ko wawan ko yawon ɗaurarru ba, ana ce musu wato haruffan inganci, wato ingantattun harufa, kalmar da duk su ne gare ta, wannan kalmar salima ce daga ainihin wato illa. To kaga khudhil afwa, idan aka cika idgami wurin nan zai iya wuya, amma duk da haka nan sai an yi, duk da haka nan sai an yi. Zaka ce yaya? خذ العفو وامر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. عفو وامر، عفو وامر، عفو وامر. Yawwa, kaga son ake ka ɗaure fa'un, bayan ka ɗaure ta sannan kuma ka yi idgamin wawan ɗin da ke bayan ta kai tsaye cikin wawan can da ke gabansa. Afuwa wa, suka ce afuwa, afuwa. Idan kake ce akwai waya, idan kake ce asirun abu ne mai waya, ya zan da cewa zai yi waya faɗi ga ainihin ɗalibi. To amma da a ce harafi ne na illa wanda ba sahihun ba, shi wannan normal. Kuma fihi hudan, ai kaga fihi hudan kai tsaye mutum zai ce fi hudan lil muttaqin, ga harafi sakini amma da yake na illa ne, don haka idghamin sa a cikin idgamin harafin da ke bi masa cikin wani harafin da ke bi masa, kaga shigar da ha'un a cikin wancan ha'un duk da ko ya'un sakin ya zo gabanin ta abu ne wanda normal. Fi hudan lil muttaqin. Haka irin su wa qala rabbukum ud'uni, zaka ce wa qala rabbukum ud'uni, normal. To sai misali na gaba yake cewa thumma min ba'di zulmihi, haka nan faman taba min ba'di zulmihi, min ba'd zulmihi wa aslaha fa inna Allah tuba alayhi. Min ba'd zulmihi, ba'd zulmihi, ba'd zulmihi, ta so shi da dalo a cikin za'un, duk da kuwa ainihin harafi ne wanda ke sahihun ba ainihin harafin illa ba. Haka nan wa fil mahdi, haka nan fil mahdi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, amma da su siwa qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, fil mahdi sabiya, fil mahdi sabiya. Ka daure ha'un sannan kuma ka shigar da dalo a cikin sadun. Don Allah babu waya, ɗalibin ilimi, don Allah babu waya. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا, amma duk da haka sai an yi, saboda ruwaya ta tabbata a haka din. Thumma al-khuldi, sanan khuldi, khuldi na ne yake? Khuldi jaza'an, zalika jaza'u ala ilahi nar lahum fiha darul khuldi jaza'an, lahum fiha darul khuld jaza, khuld jaza, khuld jaza, lahum fiha darul khuld jazaa. Haka lamun sakina ce, sannan kuma lamun harfi ne sahihi, to a ɗaure shi sannan a shigar da dalon a cikin jimin. Asirun abu ne mai yawaya, amma duk da haka sai an yi. Sannan wal ilmi, haka nan ilmi, ilmi na ne yake a cikin suratul Baqara? Allah yake cewa ba'da alladhi ja'aka, ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah. Ilm ma laka, ilm ma laka, ka daura lamun sannan ka shigar da mimun a cikin mimun din da ke bayanta. Shine ke cewa wuya gare su. To tunda akwai wuya sai ya ce bil ikhfa, kana iya zuwa da ikhtilasi ko kuma ko abin da ke cewa marawi ko kuma ikhfa, sai ka ainihin samu sauƙi, ma'ana ba sai ka zo da sukuni cikakke ba, an halatta maka wannan din. Amma mu sani cewa da raumi da ishmami kowannen su ba dole ba ne, idan ka ɗauki huskar idghamul mahab ko sukunul mahab sun inganta.
To shine ke ce maka fashmula, ka tara bayananka don ka zama mai ilimi, don ka zama mai fahimta, don ka zama mai basira. Allah ya ƙara fahimta da mu, ya ƙara azama a daidai. Kuma ƙarshen babin kenan, kuma ƙarshen baitin kenan, ƙarshen bayanin kenan. Muna fatar Allah ya ƙara azama a daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.